Bai kamata hankalin ki gushe akan maganan nan ba. Bai kamata ki ɗauki abin da babu shi ba. Har ya sa ki tsanantawa wacce kuke zaune tare. Ki tsanantawa kanki, ki tsanantawa mijinki. Kin manta da hakki da kuma haɗarin da yake tare da bijirewa maganganuna? Ya kamata a ce ki tsaya ki nazari, ki dawo hayyacinki.
Au, ashe har yanzu da sauran kalmomi da suka rage a bakinka wanda zaka kare kanka? Ai idan mafarki kake, gwara ka farka. Dan kuwa babu zaman lafiya a cikin gidan nan, zaman lafiya ya nisanta da gidan nan. Ba za ka taɓa samun zaman lafiya a cikin gidan nan ba sai wannan muguwar ta fita ta bar gidan nan.
Ki daina kallon Habiba har ki ce mata muguwa. Saboda ke ce mai kare ta, duniya ma kuma ta shaida haka.
A da kenan lokacin da ban san ita kara da kiyashi ba ne. Amma yanzu da na san ta dabaibaye sirri na, dole na ga bayanta.
Ya kamata ki gane cewa wannan tunanin naki wani tunani ne na gaibu, na zato kike ɗauka kike gaskata shi. Ke kan kin san cewa ba ni da wani kogi da zan je in shayar da kaina ruwan soyayya face naki kogin wadda lokacin da nake fama da kishi kika shayar da ni.
Zato? Wani irin zato kuma? Abinda idanuwa na suka kalle min, kunnuwa na suka jiye min, na ganka a ɗakinta kana rarrashinta? Me za ka gaya min?
Hakika na tafka babban kuskure da na shiga ɗakinta har nake mata wannan magana.
Au, sai yanzu ka san cewa ka tafka babban kuskure? Ai ba za ka san ka tafka babban kuskure ba sai ka bar ta a cikin gidan nan tana zama tukun ka gane cewa ka tafka babban kuskure.
Zuciya tana son mai kyautata mata kullum.
Manai barin hadarin ƙauna ruwan ban sha ba. Ban aran hankalin ki ki gane duk lafazin baki na. Ni da ke da amana rabin jiki matata.
Kai barin hadarin ƙauna zuciya bata so ba. Tuntuɓar harshe bakin ka zuci na san komai. Duka abin da nake maka alkhairi baka duba ba.
Kar da ki yarda ki kauce batuna, kar da ki yi zargina. Zaman mazama muke na amana ba ha'intar juna. Farin ciki ya bayyana a gida ana ga ɓacin rana.
Ban yi zaton za ka yi min haka ba, ganin idona ba zargi ba. Duk ladabin da nake maka a gidan san baka duba ba.
A a a ki gane zancen, ki gane zargi kin ji matata.
Eh, kullum ina kallon ka kana yin abin da rai ya ga dama. Ni kwa ina ta du'a'i Rabbi ya kawo ƙarshen dama. Na baka rai da jiki zuciya hasali na saka a dama.
Kullum tunanin da nake kyautatawa, da ni da ke babu bambantawa. Na san kina ƙoƙari a zaman mu, ba ki nuna ɗagawa.
Ka daina zancen kar da ka ɓatan je ka ga mata.
Ta.
Habiba, ke lokacin farin ciki kuma na ga fuskanki a ɗaure haka?
Raƙayya ke. Kin fi kowa sanin irin halin da nake ciki. Auren da na yi ba don ina son shi na aure shi ba. Kawai na bi umarnin iyayena saboda gudun saɓa musu. Ba na da kwanciyar hankali. Kawai dai ni ɗin ce a zaune, amma jikina kamar ba tare yake da ni ba.
To me yasa kika bari aka ɗaura muku aure?
Kawai na yi hakan ne saboda gujewa fushin iyayena. Kin ga su suka haife ni, ya zama dole in musu biyayya kuma in yi haƙuri da dukkan sharuɗin da suka gindaya mu.
To kin ga kamar da kika yarda da ƙaddara, kika yi musu biyayya, kika aure shi. Haka nan za ki yi haƙuri, ki zauna da shi. Kin ga mijin aurenki ne, kuma aljanna kina ƙarƙashin ƙafarsa. Don haka haƙuri za ki yi ki zauna.
To, a gaskiya ba zan iya ba. Don wallahi, wallahi ba zai taɓa samun abin da yake so ba.
A'a Habiba, kar ki yi haka. Mijinki ne, ta ƙarƙashinsa za ki samu aljannanki. Ki yi haƙuri.
Allah ya sa zuciyata za ta iya haƙura.
To Allah ya sa. Ai wannan shine auren. Ki yi haƙuri, ki ci gaba da zaman aurenki.